Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Halin da jaruma Rahama Sadau ta shiga bayan rashin mahaifinta da ta yi a yau ɗin nan. Kamar yadda a yanzu haka Rahama Sadau ta fashe da kuka a lokacin jana'izar mahaifin nata, inda ita ma kanta ta sallaci mahaifin nata. Sai dai a halin yanzu jaruman Kannywood da dama sun je ta'aziyyar mahaifin nata. Kamar yadda a yanzu haka za mu kawo muku wani cikakken bidiyo ku kalla ku ga irin halin da jarumar take ciki a yanzu haka, domin kun san cewa rashin mahaifi babban rashi ne. A yanzu haka mai sauraro, ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za mu kawo muku cikakken bidiyon ku ga yadda jaruma Rahama Sadau take cikin wani hali a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakken bidiyon da kuma cikakken rahoton, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Kamar yadda aka sani mai sauraro dai, a jiya ne Allah ya yi wa mahaifin jaruma Rahama Sadau rasuwa. Kamar yadda mutane da yawa sun ji alhinin rashin da Rahama Sadau ta yi, haka zalika kuma mutane da yawa a masana'antar Kannywood sun fito sun mata jaje dangane da abin da ya same ta. Haka zalika mutane da yawa sun ga hotuna da bidiyoyi a wajen jana'izar mahaifin nata. Rahama Sadau ta yi jana'izar mahaifin nata. Haka zalika ta fashe da kuka yayin jana'izar tasa. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka san cewa mutane da yawa daga cikin masana'antar Kannywood sun je har gidansu a garin Kaduna, inda suka yi mata ta'aziyya. A yanzu haka ga wannan cikakken bidiyon ka saurara ka gani, za ka ga irin halin da jaruma Rahama Sadau ta shiga bayan rashin mahaifin nata. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode, ga cikakken bidiyon ka kalla. To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka kalli wannan cikakken bidiyo, na san cewa ka ga bidiyon yadda jaruma Rahama Sadau ta shiga wani hali sakamakon rashin mahaifin nata. Kamar yadda a yanzu haka da ka tsaya ka kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe, na san ka ga yadda wasu daga cikin jaruman Kannywood suka je har gidan su jaruma Rahama Sadau suka yi mata ta'aziyyar rashin mahaifin nata. Kamar yadda a yanzu haka jarumai da yawa sun yi fatan Allah ya ji kansa, kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Amin summa amin. A wani ɓangaren kuma ga wani cikakken bidiyo ku tsaya ku saurara ku ga yadda jarumi Ali Nuhu ya kai ziyara ƙasar jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka ya bayyana wasu al'amura masu mahimmanci wanda ya kamata a ce ka tsaya ka saurari bidiyon tun daga farko har ƙarshe domin ka ji irin abubuwan da jarumi Ali Nuhu ya bayyana. Ga wannan cikakken bidiyon ka saurara.
Kamar yadda Hausawa suke cewa, na ji daɗi shine gari ba na saba ba. To kusan zan ce alaƙa tsakaninmu da Nijar ba tun yanzu aka fara ba. Tun shekarar farko da na fara shigowa a harkar dandali a 1999 kenan, 1999. Tun daga lokacin a Disamba, ba zan manta ba, na fara zuwa wasan farko da muka yi a Nijar a Yamai. So tun daga wannan lokacin sai na ɗau tsawon shekara 17 kowane shekara sai na je. Kaga Yamai, ko kuma ce ma Nijar dai gaba ɗayanta ta zama gida. Na je Yamai, na je Dosso, Birnin Konni.
Nan na je kuma mun yi wasanni kuma mutane sun karɓi mu hannu. Sannan ba ni kaɗai ba, har ɗan uwana, abokan sana'ata, yadda ake karɓar mu hannu biyu da muka je can. A gaskiya ba mu san me za mu ce ba, sai dai mu ce mun gode, Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya bar zumunci.
Amin summa amin.
Taɓa mana.
Shi ne dalilin da ya sa, a dalilin wannan ne ya sa in dai duk inda na je na haɗu da mutanen da suke daga ƙasar Nijar kuma suka buƙaci a zo a haɗu a yi mu'amala, nake yi saboda wannan soyayyar ba ta ƙarya ba ce. In mutum baya ma soyayyar gaskiya ba ma zai daɗe ba. Amma wannan sama da shekara 20 da wani abu ana tare, wannan sai dai a gode wa Allah. Akwai mutanen mu kamar su Mitu Toronto ne da yake can. Akwai Muhammad Roja, na san wasu sun san shi, ko da shi Roja asali ɗan Najeriya ne, amma mun bar muku ya ma zama. Kuma yanzu kamar matasa masu tasowa irin su Musa Yaro. Akwai yara wanda mun raina kamar su Rakiya, sauransu, akwai Amina yanzu. Tun asali akwai su Maryam Mashakka da Maryam Marigayya, duk 'yan can ne. Saboda haka sun shigo ma masana'antar nan muna karɓar su hannu biyu su ma sakamakon yadda dangantaka take. So kuma da mu da Nijar akwai wata amana wadda ko da 'yan wasa ne na Nijar in suna so su shigo, kawai dai akwai tsari wanda tsakanin kamar masana'antar mu da ambassade ɗin Nijar za su tabbatar mana da sun san da waye wannan mutumin. Saboda kaga ba za ka ɗauko mutum kawai ba. Da an yi wannan, shi ke nan tsarin da ake bi kenan. So na gode matuƙa da irin wannan karɓa da aka yi mun, kuma kamar yadda kuka gaya mun, ƙungiyar nan taku abar sha'awa ce, ta burge ni. Ba abu ne mai sauƙi a ce kuna wata ƙasa kuma kun haɗa kai haka.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan bidiyo ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa a halin yanzu dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda kake ganin wannan al'amari ya kasance na wannan ziyarar da jarumi Ali Nuhu ya kai ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda mutane da yawa suna ta fatan alkhairi dangane da haka. Haka zalika kuma suna ta yaba masa bisa irin yadda yake fafutuka a koda yaushe wajen ganin cewa ya girmama mutane. Haka zalika babu ruwansa da wasu talakawa ne ko kuma maƙiyansa, yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya faranta musu. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a yanzu haka Ali Nuhu ya kasance fitaccen jarumi waɗanda a yanzu haka ƙasashe da yawa an san shi. Haka zalika kuma yana baza ɗaukakarsa a kowace ƙasa, inda a yanzu haka duk ƙasan da ya je an san shi. Haka zalika kuma zai iya faɗa a ji a koda yaushe. Hakan ne ya sa mutane da yawa suka fito suna ta yaba masa bisa irin al'amuran da yake gabatarwa a koda yaushe, wanda mutane da yawa sun fito sun bayyana ra'ayinsu a kan haka. A yanzu haka mai sauraro, muna fatan Allah ya ci gaba da dafa mai a cikin al'amuransa, amin summa amin. A yanzu haka kuma mai sauraro, muna fatan ka ci gaba da taya Rahama Sadau mahaifinta addu'a, Allah ya ji ƙansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Domin a halin yanzu halin da ta shiga hali ne waɗanda ya kamata a ce mutane da yawa sun jajanta mata, domin kuwa hali ne wanda mutane da yawa idan sun shiga sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To mai sauraro, muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da wannan tausayawa Rahama Sadau ɗin da kai. Haka zalika ka ci gaba da taya mahaifinta da addu'a, Allah ya ji ƙansa. Amin summa amin. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora.